Littafin Harijar 'Yata kashi na 11. Da misalin ƙarfe 8:30 PM ya dawo gidan, kai tsaye part ɗin shi ya nufa. Cikin sassarfa yana shiga ya cire kayan shi, wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi. Mirror ya nufa cikin gaggawa ya gama kintsa kanshi kafin ya fito zuwa falo. Yana mamakin abin da ya hana bebin shi zuwa part ɗin shi bayan ta ji dawowansa. Ko da ya fito ba kowa, haka ya sa ya nufi bedroom ɗin mom ɗinta. Zaune ya same ta a gefen bed ta haɗa kai da gwiwa tana kuka ƙasa-ƙasa. "Hafsat, lafiya? Ina baby?" Ya tambaya cikin fargaba. Ɗagowa ta da idanuwanta jajaye ta ce, "Momin Murja ta zo ta ɗauke ta." "What?" Ya faɗa da mugun ƙarfi kuma a razane yana waro rikitattun idanuwan shi waje kafin ya ce, "Akan me za ta ɗauke ta? Kai, impossible, wallahi tallahi ba zai yiwu ba." Allah sarki. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please a taimaka mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zaran an ɗaura sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Ya faɗa tare da juyawa a sukwane ya bar ɗakin, kai tsaye waje ya yi inda dandazon motocin su suke. Yana isowa escort ɗin suka taso, a nan suka buɗe mai mota ya shiga. Figar motocin suka yi kai tsaye gidan Momin Murja suka nufa. Ko parking Dr. Nurai bai bari sun gama yi ba, ya ɓalle marfin motar ya fito zuwa cikin gidan. Ba kowa a falon, haka ya sa ya shiga yin sallama, amma ba wanda ya amsa kasancewar duk 'yan aikinta suna ɓangaren su. Ita kuwa tana bedroom ɗinta, kuma muryar shi ba ta da ƙarfi da zai yi magana cikin ɗaga murya domin ta ji shi. Ɗan tsaki ya ja kafin ya zaro wayansa ya shiga kiran contact ɗin Momin Murja, sai dai har ta katse bata ɗaga ba. Ƙara kira ya yi har kusan sau uku tukunna ta ɗaga. Tun kafin Dr. Nurai ya yi magana ya ji tana faɗar, "To rasa kunya, ɓeran danga, ka zo ne ka min rashin kunya ko kuma yaya ne Nuraddini? Na san bai wuce dan na zo na ɗauki wannan 'yar taka ba ne ka biyo ni." Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan ƙarfi yana tsotsar lip ɗin shi na ƙasa kafin ya ce, "Ina wuni Momin Murja?" "Lafiya ƙalau," ta amsa a taƙaice. Ɗan shiru ya yi yana nazarin a ran shi kafin ya buɗe baki cikin yanayin damuwa ya ce, "Please Mommy, ki yi haƙuri, wallahi baby ba za ta iya bacci a ko'ina ba. Na san cewa wallahi kuka ne kawai za ta dame ki da shi, kuma kin ga mu ma wallahi ba za mu iya yin bacci ba akan halin da take ciki, please." "Eh, lallai dole ku shiga damuwa tunda tana hannun mayya ko? To bara ka ji na gaya ma Nurai, ba inda Najala za ta je sai ta yi wata 2 a gidan nan, domin na riga da na gama ganowa ku ne da kanku kuke ɓata wa yarinya tarbiyya, kuka barta take yin abin da ta ga dama. Yanzu in ban da lalacewa irin ta zamani har ka bar Najala za ta buɗe baki ta ce wai ita abban da za ta aura saboda shirme da shashanci, kuma wai kuka zuba mata ido kuna ganin ta? To ni zan bambance mata tsakanin uba da kuma abokin wasa wanda har za a iya kira da miji." Ta faɗa cikin hatsala tana hurar hanci. Dafe kai Dr. Nurai ya yi cikin takaicin wannan kalaman nata kafin ya ce, "Haba Mommy, me yasa za ki ɗauki abun da zafi? Najala da shirmenta ne kawai ta faɗi haka wallahi. Me a ciki dan ta ce ni za ta aura? Ai wannan rashin hankali ne kawai, don Allah ki yi haƙuri." "Au, ka ce kai ba komai ba ne a wajenka? Oh, na gane abin da kuke nufi. To ai sai ka je, domin fa ba zan baka wannan yarinyan ba. Gara ma ka shina." Tana gama maganar ta yanke wayar abunta. Shiru Dr. Nurai ya yi yana bin wayar da kallo. Zuciyar shi na mishi zafi sosai, amma ba yadda ya iya da ƙanwar mahaifin nashi, domin wallahi da wata ce ta yi masa wallahi sai ya ga gatanta a duniya. Ya jima a tsaye kafin ya juya cikin fushi ya bar gidan. A ranar dai ba wanda ya rintsa daga Najala har Dr. Nurai, haka ma mom ɗinta. Washe gari da tunda Momin Murja ta fito daga bedroom ɗin da ta kai Najala Ta same ta zaune tana rusar kuka. Baki ta taɓe kana ta ce, "Sangartacciyar banza da wofi, ai sai ki tashi ki zo ki yi breakfast idan kin gama kukan naki, aikin banza, gabaki ɗaya duk sun bi sun lalata miki rayuwa, aikin banza, ja'ira kawai." Cikin sauri Najala ta ɗago da jajayen idanuwanta tana kallon Mami Murja. Cikin magiya ta ce, "Don girman Allah Mami, ki bar ni na je gida na ga Abbana, ki mayar da ni gidanmu, wallahi ba zan iya zama a nan ba, don Allah." Ta ƙarasa zancen tana haɗa hannayenta wuri ɗaya alamar roƙo. Wani mugun kallo Mami Murja ta watsa mata cikin jin haushi ta ce, "Wallahi dama ki daina wahalar da kanki, domin in ba inda za ki je, kina nan da ni a nan gidan har ranar da kika fahimci waye mahaifi da matsayinsa. Shashashar banza, shashashar wofi, wato ke a nan wai har kina iƙirarin abbanki za ki aura, ke ga sakarya ko mutumiyar banza kawai, iskancin banza, iyayenki ma mutanen banza sun baki tarbiyya mara kyau, ko kuwa ke taki haukar ce da ƙuruciya ta zo miki hakan ɗin." Tana maganan tana zabga mata harara. Iya shaƙa Najala ta shaƙa domin ta yi kuka har ta gode Allah. Cikin jin zafin kalaman Mami Murja ta ce, "Eh, hakan na ce, Abba na zan aura, kuma ba zan taɓa daina faɗar hakan ba, ko a gaban waye zan faɗa, Abba na nake so kuma shi zan aura. Idan ma kina tunanin kawo ni nan da kika yi zai sa na canja wannan ƙudurin nawa ne, to wallahi kin yi kuskure, domin wallahi ba zan daina faɗar Abba na zan." Tas tas kake ji Mami Murja ta ɗauke ta da mari wanda tun da uwarta ta kawo ta duniya ba a taɓa yi mata shi ba. Ihu Najala ta saka tana dafe kumatunta tana rusar kuka. "Ke har za ki kalle ni ina faɗa kina faɗa, ai ko uban naki bai isa ba ina faɗa yana bani amsa balle ke. To ki ji da kyau, tunda har lalacewar taki har ya kai haka, ki shina ki sa a ranki ke da barin gidan nan sai dai aure. A gidan nan za ki zauna har aurenki, kuma zancen karatu a gare ki babu shi yanzu Najala. Wallahi ni da kaina zan aurar da ke a gun duk wanda na ga dama kafin ki janyo mana abin kunya a zuri'armu. Banza wawiya wanda bata san me yake mata ciwo ba." Cikin kuraye Najala ta ce, "Wallahi komai za ki ba zan taɓa auren kowa ba sai Abba na, kuma kika aura min sai na yi ajalinsa." Ta ƙara zancen tana rushewa da matsanancin kuka. Ido Mami Murja ta zaro kafin ta rufe Najala da duka ta ko'ina tana zaginta ta uwa ta uba. Ala dole ita ta yi mata rashin kunya. Sai da ta yi mata tilis tukunna ta bar ta. Hakan ta zube a ƙasa a ɗakin tana rusar kuka kamar ranta zai fita. Dr. Nurai yadda ya ga dare haka ya ga rana. Gari na wayewa ya fice daga gidan, kai tsaye gidan Alhaji Suleiman ya nufa. Ko da ya je yana zaune a falon shi tare da yaran shi uku. Cikin farin ciki Nasma ta taso ta rungume shi tana faɗar, "Oyoyo Abba, sannu da zuwa." "Yauwa sannu daughter," ya faɗa fuskan shi babu walwala. "Abba, ina sweetheart ne? Ba tare da ita kuka zo ba ne?" "Eh," ya bata amsa a taƙaice. Ganin yanayin shi kamar ba daidai ba ya sa Alhaji Suleiman koran yaran. Ya kalli ɗan uwan nashi cikin kulawa ya ce, "Doctor, me ya faru ne na ganka hakan? Ko ciwon Hafsat ne ya tashi?" Ɗan shiru ya yi yana tauna lip ɗin shi na ƙasa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Suleiman, Momin Murja ta ɗauke baby tun jiya, tana gidanta." "What? Ta ɗauke ta fa kace? To akan me?" Akan wani banzan dalilin ta Suleiman. Momi tana son shiga rayuwata ta hanyar da ba zan iya jurewa ba. A baya ta shiga rayuwata ta yi nasara. Ta saka ni yin abin da ban yi niyya ba, kuma ta ci darajar zamanta ƙanwar mahaifiyata. Na yi mata biyayya a wancan lokacin, kasancewar da wata ce ta yi min abin da ta yi mini, ba zan taɓa yin biyayya da umarninta ba. Amma a yanzu ta zo fagen da ba zan iya ƙyale ta ba wallahi. Ko ta bani ‘yata ta girma da arziki ko kuma ta bani ‘yata ta tsiya. Domin ba zan yarda ta kashe min yarinya ba. Suleiman, ba zan yarda ba wallahi. Ya ƙarasa zancen cikin gargaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Alhaji Suleiman ke maimaitawa Kafin ya ce, "Ita kuwa me yake damunta haka? Ba fa haifanmu ta yi ba, domin shekara ɗaya ne tsakaninmu da ita. To ko iyayenmu mata ba sa yi mana fin ƙarfi da take yi mana. Gaskiya dole mu san abin yi, amma ka yi haƙuri please, mu bari mu ga zuwa anjima sai mu ga yadda za mu ƙare da ita." Har yamma Suleiman? Kafin yamma ai Baby ta wahala, domin wallahi ina da tabbacin duk inda take a yanzu kuka take yi. Haka ma mahaifiyarta ko bacci ba ta yi ba. Wannan wani irin bala'i ne? Ina ruwanta da tarbiyyar Baby ko kuma lalacewarta, 'yarta ce? Ina ruwanta? Ya yi maganan cikin ɓacin rai. Na shina Nurai, amma mu yi haƙuri zuwa yamma sai mu yi tunanin abin da ya dace, domin yanzu bai dace ba tunda kaga kana cikin fushi. Kar wani abin kuma ya biyo baya. Kawai Dr. Nurai ya ce yana zaro wayarsa da ke ta famar ruri. Ganin sunan Momi a kan screen ɗin wayar ya sa ya yi picking tare da kara wayar a kunnen shi. Yana yin sallama, "Wa alaikis salam. Likita, kana ina ne?" "Ina gidan Suleiman." "Momi, me ya faru? Me ya faru ne?" "A'a, yanzu wallahi Hafsat ta kira ni tana kuka wai Murja ta zo gidanku ta tafi da Najala. Dan Allah na ce ta bata ‘yarta man kawai, shine ta ce wai na kira ka na ji me ya zafi haka." Lip ɗin shi ya ƙara taunewa na ƙasa da ƙarfi gaske kafin ya ce, "Haka ne Momi, kuma na je karɓanta ta hana ni ita, amma zan ɗauko ta insha Allah." "A'a likita, kar ka yi hakan. Ka san wace ce Momin Murja, kuma ka san idan papanku ya ji ka yi wani abin da bai dace ba abin ba zai yi kyau ba. Kai dai kawai ka ƙyale ta har lokacin da ta ga daman mayar da ita, tunda abinta ba na kai tsaye take yi ba, ka ji ko?" Shiru ya yi yana sauraron momin nashi har ta gama maganarta kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan Momi." Daga haka ya yanke wayar. Sosai suka tattauna shi da Alhaji Suleiman kafin suka fice daga gidan a tare suka nufi kamfani. A wannan wunin dai haka suka wuni babu daɗi. Najala kuwa tun da momin Murja ta dake ta ta bar ta, tana nan yadda take. Haka ta wuni babu ci babu sha, sallah ma a wannan wunin ba ta yi shi ba. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina, ƙofa a buɗe yake, ga namba na kamar haka: 070 36 08